A yau kuma ina so ne magana akan new tax reform, sabon tsarin haraji kenan da aka fidda, da kuma tambayoyin da suka biyo baya bayan fitarsa. Wannan su ne manyan manyan tambayoyi guda huɗu da yawancin mutane suke bayan fitar wannan new tax reform din da haraji. Tambaya na farko shine, me dalilin fidda wannan new tax reform din da kuma ta zai aiki? Dalilin fidda shine an fidda ne saboda ƙara tattalin arzikin kasa da kuma kuɗin shiga zuwa gwamnati. An sani yawanci dama haka ta suke aiki. Yanzu mu je zuwa tambaya na biyu da mutane suke yawan yi akan wannan sabon tsarin da aka fidda na tax, shine suwaye da suwaye ne za su biya wannan tax din? Chairman na sabuwar ƙungiyar da aka fidda kenan ta NRS, ita ce wacce za ta shugabanci wannan duka tsari na wannan new tax reform din kenan a maimakon tsohuwar ƙungiyar Federal Inland Revenue Service. Ya yi magana a wata hira da aka yi a Channel, ya ce duka mutanen Najeriya daidai da kuɗin da suka samu ya raba su ne zuwa gida uku. First akwai upper class, sannan akwai middle class, sannan kuma akwai lower class. Upper class kuma su ne mutanen da suke samu daga miliyan 2 zuwa sama. Middle class kuma su ne mutanen da suke samun daga 100,000 zuwa miliyan 2. Misali, in kana samun 100,000, 120,000 zuwa naira miliyan 2 a wata, to kana ɗaya daga cikin middle class. Lower class su ne irin mutanen da suke samun daga 100,000 zuwa ƙasa. In dai a wata kuɗin da kake samu 100,000 ne zuwa ƙasa, to kana ɗaya daga cikin lower class. Su wanda za su biya haraji a wannan sabon tsarin da aka fidda su ne middle class da kuma upper class. Dalilin da ya saka shi kashi Taiwo Oyedele ya cire tsarin lower class daga cikin mutanen da za su biya haraji, ya ce yana tausaya mutumin da a Najeriya yake rayuwa da 100,000 a wata, wato mu kenan. So sai zuwa tambaya na gaba. Tambaya na gaba shine, nawa za a cire kuma a cikin nawa dangane da kuɗin shiga kenan da mutum yake samu a wata? A sabon tsarin da ya fidda, ya ce idan har kana samun naira miliyan 3 a wata, kuɗin harajin da zaka biya zai iya kaiwa naira 10,000. Idan kana samun abin da ya kai kuma miliyan 10, kuɗin harajin ka da za a iya cirewa zai iya kaiwa naira 500,000. A sabon tsarin da ya fidda kuma, idan har kana samun kuɗin da ya kai naira miliyan 120 a shekara, wato miliyan 10 kenan a wata, wanda ya yi bayani daga cikin categories ɗin wannan upper class ne kawai suke iya samun wannan tsarin. A ce mutum yana samun naira miliyan 120 a shekara ko sama da haka, to za ka biya kaso 25 na cikin duka kuɗin da ka tara. Sai kuma tambaya ta huɗu, cewa idan har baka sa narration ba, to da ƙarshen wata gwamnati za ta cire maka wani abu daga cikin account ɗinka. Tunda an ce a tsarin waɗanda ba za su biya kuɗin haraji ba su ne lower class, waɗanda kenan samun su 100,000 ne zuwa ƙasa a wata. To amma akwai wanda samun su 100,000 ne zuwa ƙasa a wata, amma kuma kuɗin da yake shiga account ɗinsu ya kai 800,000 ko dubu ɗari riƙa ma dai a wata. Misali, zai yi wa a tura maka kuɗi ka je ka sai, idan kai injiniya ne, za yi wa a tura maka kuɗi ka je ka sai wani abu wanda ake so ka sai wannan abin kai aiki da shi a gyaran mota ko kuma a gyaran mashin. To irin wannan kuɗin da yake shiga wa mutum a wata zai iya kaiwa 100,000 ko kuma ya fi 100,000, amma kuma asalin kuɗin service ɗin shi ko kuma kuɗin da ake bashi kenan wanda yake sawa a wannan sana'ar bai fi 100,000 zuwa ƙasa ba. Wannan shine ta inda batun saka maganar narration kenan ya biyo baya. Tunda su wannan ƙungiyar da aka fidda ta National Revenue Service za su yi amfani ne da bayanan da banki ya ba su na kala-kalan transfer da yake shiga account ɗin mutum domin su cire wannan harajin. Saboda haka shi yasa yake da amfani aka ce idan ka zo za ka yi transfer sai ka sa narration. Misali, idan mutum zai tura maka kuɗi amma kuma bai bayani, wato ya rubuta a wajen narration ɗin nan cewa wannan kuɗin da ya baka ya baka ne ka je ka saya mar bulo inji ba. So idan ya shiga account ɗinka ba tare da narration ba, su banki za su yi amfani da wannan, tunda babu narration, su ce kawai wannan kuɗi ne naka na service ɗinka ya shiga cikin account ɗinka. Amma yayin da aka saka narration na cewa wannan na bulo inji ne, so ba za su irga da shi cewa matsayin kuɗi ne wannan naka na kanka wanda ya shiga cikin account ɗinka ba. Yasa ake da amfani idan zaka sai abu a gun mutum ko kuma kuɗi ne wannan na specific use ne haka. Wani abu da zan yi bayani da a bidiyo na gaba akan narration da kuma yadda zaka saka narration, saboda kar wannan bidiyon ya tsayi. Kar ka manta, idan har kana kallon wannan bidiyo ne akan YouTube, subscribing da kuma buɗe alamar ƙararrawa da amfani sosai, ta yadda in na cire wannan bidiyo na gaba akan narration, saboda wannan narration yana da matuƙar amfani, insha Allah YouTube ko baka kan YouTube su kuma za su sanar da kai cewa na ɗora wannan bidiyon, ka zo ka kalla.